والسلام على رسوله المصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'una Nawawiyya, littafin babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya ibn Sharf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhin babban malami Zainuddin Abdul Faraj Muhammad ibn Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab, littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa ya gafarta ma wa'annan malamai, Allah ya ji kansu. Muna yau yini na dare mana maraice na 20 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 4 ga watan tara miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine zama na 30 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala muke roƙa ya ba mu damana mai albarka. Ɗan uwa, kamar yadda idan ba a mance ba, muna cikin hadisi na 26 ne. Mun karanta hadisin inda muka je gabar da malam zai fara mana bayani akan gaɓoɓi da suka zo na hadisin, bayan bayani akan godiyar Allah subhanahu wata'ala akan ni'imomi da malam ya mana a baya. Ya ce wal narji al'an ila tafsiril hadith. Malam ya ce mu koma zuwa ga tafsirin hadisin, mu ɗauko hadisin gaba bayan gaba. To a nan muka kwana, Allah ya gafarci malam, Allah ya rahamce shi. Yace mu dawo hadisin: kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kullu yawmin tatlu'u fihi ash-shams ta'dilu bayna ithnaini sadaqa. Malam ya ce abin da ake nufi, tunda mun ga ɗan adam yana ɗauke da gabbai guda 360 ko? To wannan sadaka akan kowane gabbai Allah subhanahu wata'ala ya wajabta maka kayi sadaka maimakon wannan gaba da Allah subhanahu wata'ala ya dora maka. Fi kulli yawmin min ayyamid dunya, a cikin kowane yini daga cikin yinuka na duniya. Dan idan aka ce al-yawm da larabci, ya yiwu ana nihin awanni 24, kuma ana nihin lokacin da ya wuce ana sunan shi awanni 24 nan, kuma ya yiwu ana nihin lokaci kawai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ala yawma ya'tihim, ma'ana lokacin da zai zo musu. Kaga a nan al-yawma a nan ba wai yini guda ɗaya ba ake ne, a ranar da abin za ta abu. Sannan kuma haka ana iya cewa al-yawm ana nihin laylan, ko kuma ana nihin naharan. Idan aka ce kullu yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu, ma'ana a koyaushe ɗan adam da yake rayuwa ke. Kada mutum ya ɗauka cewa a kowane yini guda ɗaya kawai, ko kuma a rayuwarsa gaba ɗaya kawai, duk lokacin da kake rayuwa to ka sani akwai gabanka waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka kai sadaka a maimakon waɗannan gabbai. Kenan wannan hadisin zahirin shi, kamar malami yadda yake nuna mana, ya ce yana nuni akan cewa ashkuru bi hadhihi sadaqa, yin godiya da wannan sadakar, wajibun ala kulli muslimin, wajibi ne akan kowane musulmi, kulla yaumi, a koyaushe ya zama yana cikin godiya ga Allah subhanahu wata'ala a cikin ni'ima na gabbai da Allah ya mai. Wala bakar wannan ƙaramin za a taɓa mana. Micron ɗin nan. Ba shi ba. No, no, no.
Yawwa, malam yana bayani akan cewa wajibi ne ɗan adam ya zama yana godiya ga Allah subhanahu wata'ala ta ga hanyar yin sadaka akan ni'imomi da Allah ya yi. Ita kuma godiya mataki biyu ne. Akwai godiya wadda take ta wajibi, akwai godiya wadda take ta mustahabbi. Wace ce godiya ta wajibi? Ita ce godiyar da mutum zai yi ta hanyar jema dukkanin wajibai da Allah ya wajabta mai da nisantar dukkan ababe da Allah ya haramta mai. Ma'ana, idan mutum Allah ya maka wata ni'ima, to kada ka yi amfani da wannan ni'imar wajen sabon Allah subhanahu wataala, alama na cewa ka gode wa Allah. Dan haka aka samu hadisi na Abi Aswad ad-Du'ali, Allah ya ƙara yarda da shi, ke cewa kunna inda Abi Dhar, ya ce mun kasance wata rana a wajen Abu Zar muna zamne, faqala, sai ya ce yusbihu ala kulli sulama min ahadikum fi kulli yawmin sadaqa. Lalle kowane ɗayan ku yana wayan gari a cikin gaban shi na kowane yini akwai sadaka. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka. Yace falahu bi kulli salatin sadaqa. Manzon Allah ya ce dukkan sallar da mutum zai sadaka ce. Wa siyamin sadaqa, azumi da zaka yi sadaka ne. Wa hajjin sadaqa, hajji da zaka yi sadaka ne. Wa tasbihin sadaqa, tasbihin da zaka yi sadaka ne. Wa tahmidin wa takbirin, da kabbaraka da hamdalaka duk sadaka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi ya rinka ambato irin waɗannan ayyuka na alkhairi waɗanda kun ga akwai sallah da kaza, wanda yin wannan aikin manzo Allah sallallahu alaihi yana nuna mana kaman godewa Allah subhanahu wataala ne. Har inda manzo Allah yake yujzi'u ahadukum min dhalika raka'atay duha. Ya ishi ɗayan ku da yake so ya haɗe wa'annan sadakokin idan yayi raka'a duha. Idan mutum ya raka'atu duha guda biyu, raka'atai duha guda biyu, to ya haɗe wa'annan sadakokin. Mun gani a hadisi na Abu Musa a baya, wanda manzon Allah har ya ce idan ma mutum bai samu yin hakan ba, to ya kame harshen shi game da cutar da mutane, ya kame kan shi game da cutar da mutane, shi ma sadaka ne. Don haka magabata suke cewa yana daga cikin godiya ga Allah subhanahu wata'ala tarkul ma'asi. Mutum ya bar sabo alama na bawa ya gode wa Allah. Idan bawa ya bar sabo alama ne na gode wa Allah. Sannan haka wani daga cikin magabata aka tambaye shi menene ashkuru, ya ce ashkuru Allah yusta'ana bi shay'in minan ni'ami ala ma'siyatihi. Yace kada mutum ya yi amfani da komi daga cikin ni'imomin Allah ya saba wa Allah. In zaka saba wa Allah sai ka nemi wata ƙasa ba ta Allah ba, ka nemi wani iskan da ba na Allah ba, ka nemi wani waje wanda ba na Allah ba ne, ba ni'imar Allah ba ne, sai ka saba wa Allah. Wannan an baka lasisi. Amma ka yi amfani da ni'imar Allah ka saba wa Allah, to alama ne na cewa baka gode wa Allah ba ma da yayi ka. Kaje aka tambaye shi mashukur, ya ce godiya shine Allah yusta'ana bi shay'in minan ni'ami ala ma'siyati. Kada ayi kai ka ne kai ka kai amfani, kada kai amfani da wata ni'ima ko kaka take wajen sabon Allah subhanahu wataala, ka gode wa Allah. To kaga ashe idan kaga mutum yana sabon Allah subhanahu wataala da wannan ma'anar, bai gode wa Allah. Idan kaga mutum yana sabon Allah subhanahu wataala, bai gode wa Allah, dan ba yanda mutum zai yi a ce gashi ne yana sabon Allah kuma ba da ni'imar Allah yake amfani ba. Misali, in mutum mashayi ne, bakin da yake sha da shi, waye mai bakin nan? Allah ne. Wala Allah ma kuɗi ya ɗauka, dukiyar Allah ya ɗauka ya je ya saya, kuma ga lokaci da lafiya duka na Allah ne. To kaga ashe yayi amfani da ni'imomin Allah subhanahu wataala ya saba wa Allah. Haka Wani bawan Allah, Abu Hazim Az-Zahid, yake cewa godiyar Allah ta gabbai shine mutum an takuffa anil ma'asi wa tasta'milu fi ta'a aw fi ta'at. Yace gabbanka, domin godewa Allah da gabbanka shine ka kame gabbanka daga sabon Allah, ka rinka amfani da su wajen biyayya ga Allah. In aka ce wannan aikin Allah ne, to ka zama kana da kazar-kazar da gabbanka wajen wannan aikin. Alama na cewa gabbanka kana amfani da su wajen godewa Allah. Sannan haka duk wanda ya godewa Allah bi lisani, ya ce alhamdulillah, bai godewa Allah da gaban shi ba, malamai suka ce misalin shi kamar misalin mutum ne ya sayo riga sabuwa gal, da ya sayo ta ko lokacin sanyi ya sayo rigar sanyi babba, da ya huto da ita sai ya kamo leshen ta ya riƙe a hannu, sai ya rinka jan ta ƙasa. Shine misalin da mutumin zai ce alhamdulillah da bakin shi, amma gaban shi ba su gode wa Allah. Misali, mutum ne ya samu wata dukiya, sai a ce wani ka gode ya Allah? Ya ce alhamdulillah, ya ce da bakinsa, sai ya ɗauki wannan dukiya ya je ya nemi makaɗa ya rinka ba su, ya ɗauki wannan dukiya ya je ya sha ƙwaya, ya ɗauki wannan dukiya ya je ya yi zina, ya ɗauki wannan dukiya ya kai ma bokaye. To misalin shi kamar misalin wanda ya so riga ne amma baya sawa, sai ya rinka janta a ƙasa. An yi wani yaro da aka kawo makaranta nan gari, ran ya zo sabo sabon shi, kasan ɗalibai in aka ce ma waje inda ɗalibai suke zama za ka ga abubuwa da yawa. Wai da ya zo sai aka saya mai wa'ansu takalma jajjaye, sai wa'ansu daga cikin irin manya-manyan masu wayo sai suka ce ai wannan takalma masu wuta ne, don haka wannan takalma a wurin abun kula ne da kawai. Sai ya rinka ɗaukar su yana sawa a takalma a cikin hamata, yana tafiya babu ƙafa ba takalmi. Me yasa? Takalmin sababbi ne masu wuta. Daga nan ya samu wannan suna, wai dan baya so ya taka su, baya so su tsuwa. To kaga aikin wahi ne. To misalin wanda yake godewa Allah da harshe amma gaban shi ba su godewa Allah subhanahu wataala. Kana cewa ka godewa Allah, amma kuma gabbanka baka amfani da su da cikin godiyar Allah subhanahu wataala. Kamar yadda wancan mai riga, riga ba za ta amfane shi akan zahi, sanyi ko me ba amfanin da za ta mai ba. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake nasiha, ya ce yanzuru al-abd, bawa yayi duba fi ni'amillahi alaihi, bawa yayi duba cikin ni'imomin da Allah ya mai, fi badanihi, a jikinsa, wa sam'ihi, a jinka, wa basarihi, da ganinka, wa yadaihi wa rijlaihi, hannuwanka, ƙafafuwanka, duka yi duba, wa gaida zalika, da sauransu. Walaysa min hadha shay'un, mala ya ce ba wani abu a cikin wannan illa wa fihi ni'matun min Allah azza wa jalla, face zaka ga duka akwai ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, wadda wannan ni'imar haqqun 'ala al-'abd, ya dace da bawa an yi amala bin ni'ima, to yayi amfani da wannan ni'imomin allati fi badanihi, waɗanda suke jikin shi. Kai amfani da idonka, ganinka, jinka, hannunka, ƙafafuwanka, lillahi azza wa jalla, ga Allah subhanahu wa ta'ala, fi ta'atihi. Kada ka kuskure, kada ka sake Allah ya maka wani gaba kai amfani da ita wajen sabon Allah. Wa ni'matun ukhra, ga wa'ansu ni'imomi da Allah ma fi rizqi, wajen arziki, shi ma haqqun alaihi, haƙƙi ne akan bawa an ya'mala lillahi azza wa jalla fi ma an'ama alaihi min rizqi fi ta'atihi, yayi amfani da wannan arziki da Allah ya mai wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce faman amila bi hadha, duk wanda yayi aiki da hakan, kana qad ahadha bi hazmi shukr. To wannan shine yayi godiya da gaskiya, shi yayi riko da tushen godiya, wa asluhu wa far'uhu, shi yayi godiya. In kana neman godadde wanda yayi godiya, wannan ne. Wata rana Al-Hasan al-Basri ya ga wani mutum yana tafiya da kasaita, ya tabakhtar fi mashiyatihi, Yana gijijji da kai. Sai ya ce mai lillahi fi kulli udwin anhu ni'ma. Sai ya ce lalle fa Allah fa a cikin dukkanin gabbai Allah ya sa ni'ima a ciki. Sai ya ce Allahumma ya Allah, la taj'alna mimman yataqawwa bi ni'matika ala ma'siyatik. Allah kada ka sanya mu cikin waɗanda suke samun fawa da ƙarfi da ni'imar da ka musu ya samu maka. Za ka samu wani yana zaune lahiyar shi lau, yau Allah idan ya mai wata ni'ima sai amfani da wannan ni'ima ya sabi Allah. Kamar yadda mutum zai aure misali, sai ya ɗauki ya je ya kawo makiɗa ko a je a yi ta abubuwa, a yi ta shigantaka. Ko mutum ya yi gona ya samu hatsi, to a dalilin nan fa sai a zo a yi ta watsawa makiɗa da sauransu. Ko ma ya ɗauki dukiyar nan ya shiga yawon tabaraɗa da ita. Kaga yake addu'a ita Allahumma la taj'alna fi mimman yataqawwa bi ni'matika ala ma'siyatik. Ya Allah kada ka sanya mu cikin waɗanda suke samun ƙarfin gwiwa da ni'imar ka su je su saba maka. To wannan shine godiya wanda yake na wajibi. Dukkan wata gaba a cikin jikinka ka yi amfani da ita wajen ɗa'ar Allah kuma ka kame da sabon Allah, wannan wajibi ne. Wanda ya sabanin hakan to ya aikata sabo. Sai daraja ta biyu ta godiya ita ce godiya al-mustahabba, godiya wadda bata kai darajar wajibi ba. Wace ce wannan godiyar? Ita ce bayan bawa ya saki wajibai, ya nisanci abubuwa waɗanda suke haramun ne, sai ya zo ya haɗa da yin nafi. Wannan kuma daraja ce wanda manyan mutane suke samu, su as-sabiquna al-muqarrabun ko as-sabiquna as-sabiqun, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara zuwa ga hadisai kamar irin wannan hadisin da muke bayani a haka manzo Allah ya kasance yana irin wannan godiya. Zai tashi da daddare yana sallar dare, manzo Allah har kafafuwan shi su ringa tsagewa tsananin tsayuwa. A tambaye shi a ce manzo Allah dan me kake haka? Kai da Allah ya gafarta ma ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, abin da ya wuce da abin da zai zo na zunubanka. Sai manzo Allah ya ce ni afala akunu abdan shakura, afala akuna abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Kaga godiya mustahab. Yace ni ba zan zama mai godiya ba dan Allah ya muni haka sai in kwance da kaya. Afala akuna abdan shakura, manzo Allah ya ce ba zan zama bawa mai godiyan Allah ba. Wani bawan Allah yake cewa ƙarƙashin ayar i'malu ala Dawud shukra, ya ce da Allah ya ce i'malu, ku yi aiki, ala Dawuda, ya ku iyalan Dawud, shukran, kuna masu godiya. Aka ce abin da ya faru, iyalan gidan Annabi Dawud alaihi salam ba za ka samu wani lokaci daga lokuta na yini ba, da daddare ko da safe ko da yini, face sai ka samu wani a cikinsu yana azumi, wani yana sallah, wani yana zikiri, wani yana kaza, wani yana kaza. Wani shine shukran. Kenan shukur ne na mustahabbi. Bancin abu na farilla da suka sarke, sai suka zama masu kawo na filfilu ba tare da gaggautawa, masu kawo na filfilu ba tare da wasa da su ba. Kenan wannan yana nuna mana mai sunan shi godiya ta Allah subhanahu wata'ala ta mustahabi, wanda shine manzo Allah sassa yake taɓa da bayani a cikin hadisai kamar hadisin Abdullahi da Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Yake ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus sadaqa, mafificiyar sadaka, islahu zatil bayn, ka je ka shirya tsakanin wa'ansu wannan ba sa shiri, manzo Allah ya ce sadaka ce. Sannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana ishara zuwa ga wata sadakar, i'anat wa tu'inu ar-rajul fi dabatihi, ko ya ce ka taimaki bawa, ka taimaki wani mutum cikin al'amarin dabbarsa, ka kama mai ya hau ko ka dora mai kayan shi a sama, sadaka ce. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, manzo Allah ya ce kalma da sadaka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi bayanin ay tashmitul aqis, Izalatul adha anit tariq, al'amru bin ma'ruf wan nahyi anil munkar, da binne kaki a masallaci, da taimakawa mai buƙata, da kaza da kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan ya mu da bayani ya ce sadaka ne. A cikin waɗannan sadakoki waɗanda suke na mustahabbi, akwai sadakoki da za mu ga waɗanda ma huwa qasirun naf'i, waɗanda amfanin su ga wanda yayi su kaɗai ne. Mun yi bayanin su a wancan hadisi da ya wuce in ba kuma ce ba, irin su tasbihi, irin su zikiri, irin su hailala, irin zuwa masallaci, irin salatu duha da sauransu. ‘Yan wa akwai wata fa'ida da manzo Allah sallallahu alaihi yake mana bayanin abubuwa na sadaka, sai ya ce ya ishe ka kai me salatu duha ko? Malamai suka ce abin da ya sa manzo Allah ya ce salatu duha shine dan a cikin sallah za ka yi amfani da dukkan gabanka ne. Kenan ana bayani akan cewa bawa ya ba da sadaka akan gaban shi, ya ce to in kai sallar duha ka sauke wannan sadaka, saboda sallah za ka yi amfani da dukkan gabanka ne. Da haka dai suka ce to sallan duha sai ta zama za ta iya ɗauke maka sadakan nan ta gabanka da za ka yi. Amma in ba sallar duha ba za ka yi, ko in tasbihi ne kai, sai ka yi adadi 300 da mi da sattin ƙin nan ne ka sauke sadaka na gabanka. Haka in wata sadaka ne na dukiya kai, sai ka yi kamar adadin wannan abu. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan haka a wani hadisi manzo Allah sosai yana nuna mana irin wannan sadaka. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo Allah wata rana ya ce atadruna ayyu sadaqati afdal aw akhyar? Manzo Allah ya ce kun san wata sadaka tahi falala ko tahi alkhairi? Sabai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka yi sani. Manzo Allah sai ya ce alminha, kyauta, tamnahu akhaka darahima, ka ɗauki wa'ansu kuɗi kai kyauta ga ɗan uwanka, ka ɗauki wata akuya ka ba ɗan uwanka, ka ɗauka za ka ba ɗan uwanka, ka ɗau riga ka ba ɗan uwanka, ka ɗau abinci ka ba ɗan uwanka. Manzo Allah ya ce ita tahi falala. Alminhatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka ba ɗan uwanka wata kyauta ya ji daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya al-afdal, ita tahi falala, ko hiya al-akhyar, ita tahi falala, tahi alkhairi. Sannan haka akwai wani hadisi wanda ba aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anil ma'ruf, menene al-ma'ruf, aikin alkhairi? Sai manzo Allah ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Manzo Allah ya ce al-ma'ruf, aikin alkhairi, kada ka rena shi duk yanda yake. Ku saurari wannan hadisi, so da yawa muna kawo guntun shi, walau an talqa akhaka bi wajhin taliq. Manzo Allah aka tambaye shi anil ma'ruf, sai manzo Allah ya ce al ma'ruf, ya ce la tahqiranna min al ma'ruf shay'a. Manzo Allah ya ce kada ka rena aikin alkhairi duk yanda yake. Manzo Allah ya ce walau an ta'ati silatal habli, walau an tu'ta silatal habli, walau an tu'ta sha'san na'li. Manzo Allah ya ce ko da ka ba da igiya ce mutum ya daure wani abu shi, kada ka rena, kada ka rena ko da liyawai ka takalmi ne ka ba mutum. Walau an tafruga min dalwaka, manzo Allah ya ce ko da ka ba ka cika guga ka ɗauko ka ba wani ya sha ruwa. Walau an tanha aw tanhani shay'a shay'a an tariq, ka ɗauke wani abu ka gusar da shi daga anya, yu'zihim, wanda yake cutar da mutane. Walau an talqa akhaka biwajhin muntaliqin, ko da ka hadu da dan uwanka ka saka mai huska. Walau an talqa akhaka fa tusallimu alaihi, ko da ka hadu da dan uwanka ka mai sallama. Walau an tu'annisa alwahshana fil ardi, ko kaga mutun shi kadai yana zamne, sai ka zo ka zamna da shi ka ɗauke mai kewa. Manzo Allah ya ce kada ka raina aikin alkhairi duk yanda yake. Duk yanda kaga aikin alkhairi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka raina shi. Wannan ƴan uwa yana kira mu akan cewa sadaka ba ta kaɗan ta ga wannan ɓangaren. Ma'ana abinda za ka yi na abinda ake taimako, ake neman taimako, in za ka iya taimaka shi, kada ka rera. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi wannan abin zai taimaka, za ka samu ladan shi. To wannan hadisin a taƙaice abin da yake gaya mana, manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana cewa Kullu sulama minan nas, dukkan gabbai daga cikin mutane, a cikin wannan gaba akwai sadaka, amma sadakokin sun bambanta. In baka yi wacce ba, kai wacce. Amma kadda ka bari, ya kai musulmi, yini ya fito baka aikata aikin alkhairi ba da ka intar da gabanka daga cikin wuta. Idan kai haka kai asara. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Kai tsaye za mu shiga hadisi na 27. Wa anin Nawas bin Sam'ana radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر والإثم؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك. البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأنت إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. حديث ne guda biyu, hadisin Annawas ɗan Sam'an da hadisin Wabisa ɗan Ma'bad. Hadisin Nawas ɗan Sam'an, Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisin Wabisa ɗan Ma'bad, Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Darimi suka rawaito shi. To wa'annan hadisai guda biyu duk suna bayani ne akan abu ɗaya, don haka nan malam ya haɗe mu da su. In muka ɗauki hadisin Annawasu ɗan Sam'an, ruwaya ta Muawiya ibn Salih ibn Abdurrahman ibn Habib ibn Fayf daga babansa Annawas da Muawiya da Abdurrahman. Wannan ita ce ruwaya ta sama. Hadisin Wabisa shi kuma Imam Ahmad ya fitar da shi daga hanyar Hammad ibn Salma daga Az-Zubair ibn Abdussalam daga Ayyub ibn Abdullah ibn Makris daga Wabisa dan Ma'bad. Yace ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ana la uridu an la alla ada'a shay'an min albirri wal ismi illa sa'altu. Yace na zo in tambayi manzon Allah akan dukkan wani abu da na sani na nagarta ko laifi. Anihi na ranar da na zo zuwa ce ta kankat, na zo ne sai na haɗa dukkan wani abu na nagarta wanda na sani ina tambayi manzon Allah ko akan laifi. Zan tambaye shi miye hukuncin kaza, miye hukuncin kaza, miye hukuncin kaza. Ina zuwa fa qala li, sai manzon Allah ya ce mini: udun ya Wabisa, matso ya Wabisa. Yace na matso, fa da nautu minhu, na matso, hatta massat rukbatayya rukbatahu, har sai da ka wannan gwiwoyi na suka taba gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, yanda mala'ika Jibril ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wabisa ya ce sai da gwiwoyi na matso suka taba gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: ya Wabisa, ya Wabisa, ukhbiruka ma ji'ta tas'alu anhu aw tas'alani? In baka labarin abin da ka zo ka tambaye ni ko in bari ka tambaye ni tukun? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya san gaibu? Eh, a'a, an sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da Wabisa ya zo tambaya. Ba wai dan manzo Allah ya san gaibu ba ne ba. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani zai taso da wani al'amarinsa, kafin ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mala'ika Jibril Allah ya aika shi, ce ga manzo Allah, ka je ka ga manzo Allah ga wani zai zo da kaza, ga abin da za ka gaya. Wabisa, manzo Allah ya ce in baka labarin ma ji ita tas'aluni anhu, abin da ka zo kan au tas'alani, ko za ka tambaye ni. Qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, akhbirni, kawai ka ban labari. Eh, tunda dai an san abin da na zo nema. Qala ji'ta tas'alni anil birri wal ism. Ka zo ne ka mun tambaya akan nagarta, aikin alkhairi da sabo. Ka zo ne domin ka tambaye ni akan aikin alkhairi da sabo. Qultu na'am. Wa bisa ce nace eh, haka ne wallahi.
Na zo in tambaye ka akan aikin alkhairi da aikin sabo. Yace fa jama'a asabi'ahu salas, sai manzon Allah ya hada yatsun shi guda uku. Ya hada yatsun shi guda uku, fa ja'ala yankutu biha fi sadari, manzon Allah ya rinka taba ƙirjin Wabisa haka da wa'annan yatsu guda uku. Wa yaqulu, yana cewa, ya Wabisa, manzon Allah ya ce, ya kai Wabisa, istafti nafsaka, duk abin da ka tashi yi ka nemi fatawar ranka. Istafti nafsaka, ka nemi fatawa a wajen ranka, saboda albirru, aikin alkhairi shine matma'annat ilayhi nafsu, abin da ranka ka ji shi ya nutsu, watma'anna ilayhi qalbu, kaga ranka lokacin aikata shi bai shiga damuwa ba, ka ji ka baka da tashin hankali, baka da fargaba, wannan aikin alkhairi. In dai a ranka ka ji haka, baka yaudari kanka ba, a ranka ka ji wannan abun, kai ina ɗarɗar, ka ji a'a kana damuwa, to akwai matsala. Amma ka ji ka kana da confidence, kana da kwanciyar hankali, kana baka da tashin hankali, a ranka ka ji lafiya launi, manzo Allah ya ce to wannan shine albirru, shi ake cewa aikin alkhairi. Wal ithm, shi kuma laihi, shi ma ka tambayi ranka, ma haka fil qalbi, shine duk abin da zuciyarka ta kasa ne kwanciya hankali, ka kasa samun kwanciyar hankali, wa taraddada fi sadri, yayin ka kai kawo a kirjinka, ka rinka samun dama kana in yi ko ka in yi, ka in na yi kaza kaza, ya ce wannan shine laifi. Wa in aftaka nas, ko da mutane sun maka fatawa, wa aftaka, ko sun baka fatawa, ko tambayan ka suka yi, ka gaya musu haka, ko da neman fatawa kai mutum ya gaya ma in saban haka ne, ka je ka tambaye shi wani abu ya ce a ba laifi. Idan ka ji a ranka cewa wannan abun baka da nutsuwa, to laifi ne, mutumin bai gaya ma gaskiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mai haka. A wata ruwaya wadda muka karanta, wacce kuma ruwaya kun ga abin da yake ciki. Bari mu karanto hadisan kafin mu biyo su da ma'anonin da suka zo da kuma ruwayoyi. Hadisi na farko, hadisin An-Nawas dan Sam'an, Allah ya kara masa yarda. Yace an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, albirru husnul khuluq, nagarta, aikin alkhairi shine kyakkyawan halaye. Kyakkyawan halaye, kaga ai an dunkule kenan, duk wani kyakkyawan hali sai ka ɗauko shi, to aikin alkhairi ne. Misali kamar me? Gaskiya, amana da sauransu. Manzo Allah ya ce aikin alkhairi kuma za a samu lada. Wal ithm, manzo Allah ya ce laifi shine ma haka fi nafsika, abin da yayi ɗarɗar a zuciyarka, wa karihta an yattali alaihi nas, kuma ka kyamaci mutane su gani kana yi. Wanda shine laifi. Haka duk wanda yake aikata laifi zai kaji a ran shi ya san laifi yake aikata, kuma za ka ga baya so mutane su gani. Hadisi na Wabisa dan Ma'bad, Allah ya kara masa yarda, shi ne wanda muka gani. Ya zo wajen manzo Allah, manzo Allah ya gaya mai. Manzo Allah ya ce mai, istafti qalbaka, ka nemi fatawar zuciyarka. Sai manzo Allah ya gaya mai wa'annan hadisi. Idan muka dawo kan wa'annan hadisai guda biyu da muke karantawa, bancin malamai sun tattauna akan sanadi da kuma ingantuwar wa'annan hadisan. Wasu sun yi bayani akan wani hadisi, wasu sun ji a hadisi ne ingantacce. Mu ɗauki hadisi na farko. An samu hadisi mai kama da wannan, cewa wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, mal ismu, manzo Allah, menene laifi? Manzo Allah ya ce, qala idza haka fi sadrika shay'un fada'a. Manzo Allah ya ce idan a zuciyarka ka ji wani abu ya ɗasan ma za ka yi aiki, to ka bar wannan aiki, laifi ne. Idan a zuciyarka ka ji ba ka jin daɗin wannan abu, ka ji zuciyarka ta ce kai kai ne za ka yi kaza, to ka bar wannan laifi. Sannan haka hadisin Muslim ɗan Muslim yake cewa, sami'tu Aba Sa'labat al-Khushani, ya ce Naji Aba Sa'laba al-Khushani yana cewa qultu ya Rasulullah, Aba Sa'laba ya ce nace ya ma'aikin Allah, akhbirni ma yahillu li wa ma yahrumu alayya. Yace ma'aikin Allah, ka bani labarin abin da ya halatta a gare ni da abin da ya haramta, shine albirru wal ism. Ka bani labari akan abin da ya halatta da abin da ya haramta. Qala, sai manzo Allah ya ce albirru, abin da ya halatta, abin da yake aikin lada, ma sakanat ilaihi nafsu, shine abin da rai ya kwanta, hankali ya kwanta. Idan hankalinka ya kwanta wajen aiki, wa tuma'anna ilaihi alqalbu, ka samu nutsuwa, to wani aikin alkhairi. Wal ithmu, shi kuma laihi, ma lam taskun ilaihi nafs, shine abin da hankalinka da kana yi hankalinka bai kwanta ba. Yanzu akwai ɓarawon da zai fada sata, ka gan shi kuma hankalin shi a kwance yana sata, ai ya ɓoɓɓoye ma ya sata. In to ka samu ɓarawo ya je hankalin shi a kwance, to ko ɓarawon mahaukaci ne ko kuma ɓarawon irin na daban ɗin nan ne. Dan na karanta wani bil munasaba, na karanta wani tarihi irin ɓarayin nan na daban. Ya ɗauki wani ƙaramin ɓarawo, shi babban ɓarawo ne, ya ɗauki ƙaramin ɓarawo, suka shiga gida sata. Da suka shiga sun kwashi kuɗi, sai suka ga fa akwai alama sun kamu. Shikenan sai ƙaramin ya ce, to ya za a yi mu fita? Ya ce ai abu mai sauƙi ne. Ya ce ya za a yi? Ya ce yanzu jawo muna, ka jawo muna kayan wanda mai sunan shi tabul na abinci. Suka fito tabul, suka zamna, suka aje kujera guda uku, shi a zaune, shi a zaune, wancan kujera ɗaya ba kowa. Aka kunna music, aka zo kamar ana kwas. Sai ya kirawo ɗan sanda. Da ya kirawo ɗan sanda ya ce muna gida kaza, muna gida kaza. Suka zo, shi ya kunna music ya yi komi, shi wannan ya zo yana nema ya ne ko shigo gida na sata. ‘Yan sanda suka zo. Menene yasa? Ya ce a wannan bawan Allah ne, muna can muna harkokin mu, abokin mu ne daman na caca. Sai ya kirawo mu. Da ya kirawo mu, yanzu muka yi caca da muka canye kuɗin, shine wai sai ya hana mu fita. Gashi nan ma muna cacan, ga inda ya tashi nan, ga inda mu uku ne muke caca. Yan sanda ya zai ya ci ƙarya ne, ka iske mutane an aje kashi na kayan sha da komi, shi kuma yana ɓarayi ne. A ya ce kazan su zai yanzu ma abin da suke so, wallahi in ba su wannan ɗinsu ba, ba zai bar su fita ba. Kaga aka kama su, aka musu hanya, aka hudda su dan kan wannan ya bar su, suka huɗu da kuɗi. To kaga wannan ma wani salo ne na cuta da yaudara. To in kaga mutum yana da irin wannan confidence, kwanciyar hankali a irin wannan aikin, to ba ran shi ba ne ba yake kwance, a'a kawai ƙwarewa ne wajen. Amma muna bayani ne akan mai aikata aiki. Idan kana aikata aiki, zuciyarka yadda kake ji. Idan a zuciyarka, to shi wannan wanda ya yaudara mu ɗauka a zuciyar shi, ai zai yana jin idan akwai kamera fa tana gani, ya zai? Idan polisawan suka ƙaryata shi ba, ya zai? Idan an samu wani shaidu waɗanda kaza duka, kaga akwai wani abu kenan. Har yanzu babu wani kwanciyar hankali da zai yaudara ma. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wal ismu, laifi, ma lam taskun ilayhi nafs, shine duk abin da ranka bai kwanta, hankalinka bai kwanta ba, wala yatma'anna ilayhi alqalb, kuma zuciya bata samu nutsuwa ba. Wa in aftaka almaftun, duk mai fatawan da zai baka fatawa, komai girman shi, in ya baka fatawa ya ce ma halal ne, to zaka ji a ranka, zaka ji a ranka. Kenan kaga ba wannan za mu zo mu yi bayani dan akwai iskal a ciki. Duk fatawar da za a baka akan laifi, wallahi in dai laifi ne ka ji aikata, sai ka ji akan laifi.
Da haka za ku ga da yawa daga cikin mutane ya je ya nemi fatawa amma bai yarda da wannan fatawa ba. Sai ka je yana neman, yana tambaya. Yana tambaya dan a ran shi yana jin wannan fatawar ba gaskiya ba ne. Sai dai idan ya bi son ran shi, kuma idan mutum ya bi son ran shi hallaka yake zuwa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Haka wani hadisin na Wathila ibn al-Asqa, Allah ya kara masa yarda. Yace qultu lin nabi sallallahu alaihi wasallam aftini, ya ce nace ya ma'aikin Allah ka mini fatawa an amrin la as'alu anhu ahadan ba'daka, ka mini fatawa kan wani al'amarin da ba zan ƙara tambayan wani bayan ka ba. Sai manzo Allah ya ce istafti nafsaka, ka nemi fatawar ranka. Qultu, sai ya ce kaifa bidhalika, ya zan yi haka? Manzo Allah ya ce qala tada yadaka ala qalbika, ka ɗora hannunka saman zuciyarka. Ka tashi aikata aiki, ka ɗora hannunka saman zuciya. Fa innal fu'ada, shi zuciya da ka gani, ita zuciya la yaskunu lil halali wa la yaskunu lil haram. Idan halal ce zaka ci, zuciyarka zaka ga a nitsi zaka ji. Amma in haram ne to zuciya bata nutsuwa, bata kwantuwa. Zaka je tana bugawa tara tara. Amma in halal ne zaka ji ka baka da damuwa. Wannan ma kaga hadisi ne wanda yana ƙarfafa wancan hadisai da muka ambata. Haka ruwaya ta Abdurrahman ibn Muawiya yake cewa wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullah, ma yahillu li wa ma yahrumu alayya. Ya ma'aikin Allah, menene yake halatta a gare ni kuma menene yake haramta a gare ni? Mutumin nan sai da ya maimaita wannan magana sau uku. Kullu dhalika yasqutu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wannan magana in ya tambaya sai manzo Allah ya shiru, bai ce mai komai ba. Can sun maƙala, sai manzo Allah ya ce aina sa'i, ina wannan mai tambayan yake? Faqala lahu ana ya rasulullah, ya ce ni ne ya ma'aikin Allah. Faqala bi usbuhi, sai manzon Allah ya nuna mai da yatsa shi, ya ce ma ankara alqalbu fada'a. Duk abin da zuciyarka ta ki karɓan shi to ka bar shi. Duk abin da zuciyarka ta ki karɓan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar shi. Kaga ya gaya mai me ya halatta me ya haramta ko? Abinda zuciyarka ta yi karɓan shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar shi. Sannan haka akwai ruwayoyi da kuma maganonuwa na magabata waɗanda suke bayani akan haka. Kamar wata ruwaya aka ce Abdullah yake cewa iyyakum wa izazul qulub, ku yi kashedin ku da abubuwa da suke firgitar da zuciya. Wa ma hazza fi qalbika ya ce fada'u, abin da kaji zuciyarka ta bura ya ta tada hankalinta to ka bar shi. Abu Darda, Allah ya kara masa yarda, ya ce alkhairu fi tuma'anina, alkhairi yana cikin nutsuwa, alkhairi yana cikin nutsuwa, wa sharru fi raiba, shi kuma sharri yana cikin kokonto. In ka ji ka cikin kokonto to akwai sharri a cikin nan. Kamar wancan hadisi mu na innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Kaga wannan hadisin suna fassara juna. Yace alkhairu fi tuma'anina, alkhairi yana cikin nutsuwa, wa sharru fi raiba, sannan sharri yana cikin kokonto. Sannan haka ruwaya ta Ibn Mas'ud, wanda ruwaya ta ce munqati'a, wata rana aka ce mai ara'aita shay'an yahiku fi sudurina, ka ba mu labari kan wani abun da a zuciyarmu sai mu je na kai kawo, la nadari halalun huwa am haram, ba mu san shi wannan abun ba halal ne ko haram. Qala wa iyyakum wal hakakat fa innahunna ism, ya ce ka shedin ku da wannan abu mai kai kawo dan laifi. Wal haqqu wal huddu, ko kuma al hiddu da muka ambata a can da al haqqu a nan, dukkanin su wajen tada hankali, tada hankali. Abin da ya kawo maka takuruwa da damuwa da rashin kwanciyar hankali da kyama shine ake ce ma abin da zuciyarka ta kasa nutsuwa. Sannan wannan duka hadisan Mana bayanin albirru wal ismu, wa suna mana bayani akan alhalalu wal haram. Idan muka ɗauki hadisin Annawas dan Sam'an, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara albirru bi husnul khulq, ko ya ce albirru husnul khulq. Manzo Allah ya ce nagarta shine kyakkyawan halaye. A hadisin Wabisa kuma manzo Allah me ya fassara shi? Matma'annat ilaihi nafsu wa tuma'anna ilaihi alqalb. Abinda ranka da zuciyarka suka samu kwanciyar hankali shine nagarta. Abinda ranka da zuciyarka suka samu kwanciyar hankali shine nagarta. Me yasa to tafsiran nan guda biyu suka sha bamban? Me yasa a wancan hadisin aka ce nagarta shine halaye na ƙwarai, a wannan hadisin aka ce nagarta shine abin da ranka da zuciyarka suka samu kwanciyar hankali? Malamai suka ce sabida li'annal birra, sabida nagarta wata rana ana amfani da shi akan wa'annan ma'anonin gaba ɗaya. Ana iya amfani da nagarta a lokacin mu'amalarka da mutane. Wace irin mu'amala ce da mutane kamata yi? Sai a ce ka yi mu'amalanci mutane da kyakkyawan halaye. Haka kenan da nagarta. Ka zama nagartaccen mutum wajen mu'amalar mutane. Wani a cikin mu'amalar shi da mutane babu nagarta. Za ga idan yana mu'amalantar mutane, yana mu'amalantar su da hali mafi muni. Guda haka manzo Allah sallama da ya fassara nagarta, sai malamai suka ce bi'tibari mu'amalati aw mu'amalati al-khalqi. In aka yi la'akari da yadda zaka mu'amalanci mutane, to nagarta shine ka mu'amalanci mutane bil ihsani ilayhi, bi husnul khulq, da kyakkyawan halaye da kyautata musu. Ka kyautata ma mutane, ka zama mai ma mutane abu mai kyawu, shine nagarta. Sannan haka idan muka koma irin wannan yana faruwa, sai kaga an kawo hadisi, an kawo wata kalma da wata ma'ana, amma ma'ana ce mai girma wadda a ƙarƙashinta sai a yi amfani da wata ma'ana wadda bata kai wannan girma ba. Kamar a birrul walidai ko al ihsanu ila walidai, kyautatawa iyaye. Kaga Imam Tirmidhi da Imam Bukhari sun yi littafi a cikin littafin Kitabul Bir Wasila, suka littafi da yake bayani akan albirru, wannan biyayya ko nagarta, wasila da sada zumunta. Amma sai suka yi bayani akan wannan sunan shi birrul walidai, birrul walidai da sauran albir da ake yi irin kyautatawa mutane. Haka manzon Allah sallallahu alaihi hadisi, wata rana wani ya tambaye shi man abarru, ko manzon Allah wane ne zan ma biyayya, wa zan kyautata ba? Sai manzon Allah ya ce mi ummak, mahaifiyarka. Ita summa man, wa zan sannan sai wa? Manzon Allah ya ce ummak, sannan mahaifiyarka. Summa man, manzon Allah ya ce summa man, ya ce ummak, summa abuka, ya ce sannan sai babanka. Summa man, ya ce summa al-aqrab fal aqrab. Manzo Allah ya ce sannan sai makusanci, haka mafi kusanta. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan albirru, man abarru, sai manzo Allah ya gaya mai haka. Kenan kun ga ashe ma'anoni guda biyu kinan ba karo da juna suke ci ba. Idan ana bayani akan nagarta, hali na ƙwarai wajen mu'amalar mutane, shine zama akwai kyautatawa a cikin mu'amala da kake. Idan kuma muka ɗauki wancan mison shi ma'ana faɗaɗɗiyar ma'ana akan nagarta, shine dukkan abin da ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa wajen aikata shi, to wannan shine nagarta. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin aya alqur'ani: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim.
idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra wa hina al-ba's wa ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kaga wannan nagarta ake bayani, amma akan me? Ayyukan da'a. Ayyukan da'a da muke yi zahiratan wa batin. Haka wani hadisi an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anil iman, sai manzo Allah ya karanta wannan aya. Kenan kaga nagarta, dukkan wani aiki na da'a yana shiga cikin nagarta. Wanda kuma idan ka ɗauki ma'anan nutsuwa a ciki, zaka idan mutum yana sallah, dan tsakani da Allah akwai wanda yana sallah yake jin wani ɗarɗar, dan me yake sallah? Kamar ni ina sallah ka a ganni akwai kumya. A rishin sallan shine zaka rinka jin kumya, zaka rinka jin a zuciyarka rishin nutsuwa. Zaka mutum baya sallah amma baya da nutsuwa. Ko satin nan akwai wani lattijo shekara 50, tun lokacin da aka yaƙin Biafra, ko me yake ta? Biafra. Shekara 50 ya ɗan Kano ne ya bar gida. Yana wani daji, sozawa suka iske shi. Yace tun shekarar ya baro gida. Inda yake nan ya ce yanzu shi ko sallah bai yi. Yace shi da musulmi ne, amma yanzu a haka ko sallah bai yi. Amma abin yana damun shi a zuciya. Yana damun shi a zuciya. Yanzu aka ce in ka koma, in ka za ka samu hanya za ka koma gida za ka tafi, ya ce zai tafi. Alhamdulillah, na gani cikin shekaran jiya an kawo shi gida, ya gana da mutane kuma yana ambato wa'ansu mutane latija wannan da aka sani. Mutum da ya bar gida shekara 50, ai ka san ba yau ba ne ba. In ya dawo komai ya canza, yana ambaton sunan mutane. Mahallu shahid shine kaga wannan bawan Allah baya sallah, baya azumi, baya kaza, amma me a zuciyar shi yana jin me? Yana jin rashin dacewa, yana cikin damuwa ko da yaushe. Wannan shine nagarta. Nagarta shine abin da idan kana yin shi zaka samu cewa kana samun nutsuwa a zuciyarka, kana samun kwanciyar hankali. To kuma ai kaga halaye na ƙwarai haka ne su ma. Kaga halaye na ƙwarai haka ne. Babu wanda zai na gaskiya zai rinka hankalin shi rinka tashi. Idan kaga mutum yana yin magana hankalin shi yana tashi, to ƙarya ce yake. Kaga a zuciyar shi yana yi, idanuwan shi yana kalle kalle, alama na cewa ba gaskiya ba ne yake. Haka haƙuri da sauransu. Ladattuwa ko ɗabi'antuwa da halaye na ƙwarai, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana nagarta ne. Dan haka ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi mafi nagarta daga cikin mu, wa innaka la'ala khuluqin azim. Haka an tambayi Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, akan halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana khulquhul Qur'an. Tace manzo Allah halayen shi ya kasance alqur'ani ne, saboda me? Ya ta'addab bi adabihi fa yaf'alu bi awamirihi wa yajtanibu nawahihi. Manzo Allah yana ladabtuwa da ladabbai na alqur'ani, yana hanuwa da abubuwa da alqur'ani ya hana. Manzo Allah sai ya zama al'amalu bil qur'ani lahu khulqan. Manzo Allah sai ya zama aiki da alqur'ani ya zama mai ɗabi'a, kullum shine aikinsa, sai ya zama wannan shine halayensa. Hadisin Wabisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru matma'anna ilayhi alqalb wa tma'annat ilayhi an-nafs. A wani hadisi, man sharaha ilayhi sadr, abin da zuciyarka ta samu kwanciyar hankali ligis, kamar tsumma a cikin randa ko hankalinka ya kwanta, baka da tashin hankali. Sannan haka manzo Allah ya fassara mana halal da haka. Halal idan halal ne zaka baka da tashin hankali, amma idan haram ne wa zaka akwai tashin hankali a cikin wannan al'amari. Haka dai za mu ga ruwayoyi waɗanda suke fassara mana nagarta da laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana albirru matma'anna ilaihi alqalbu wa tma'annat ilaihi an-nafs. Nagarta shine abin da rai ya nutsu, zuciya ta samu kwanciyar hankali. To za mu zo mu yi bayani akan wannan fatawar cewa idan mutum yana neman aiki ya gane aiki ne mai kyawu ko kuma aiki ne mara kyawu, ya tambayi zuciyarsa. Wannan zai sa kenan yanzu ai abubuwa kai hukumce-hukumce idan ka tashi Kawai zuciyarka za ka tambaya, baka neman ilimi. Kenan abin da zuciyarka ta gaya maka shine ilimi, ko me ake nufi, ko me ya alaƙar wannan maganar da wannan hadisin da muke karantawa, waɗanda insha Allah su ne mas'aloli da za mu karanta idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga abubuwa da ya gaya, kamar akwai hadisi da manzon Allah yake cewa sayakunu fi akhir zamani qaumun yuhaddisunakum bima la tasma'un antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyakum. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce da sannu za ku haɗu da wa'ansu jama'a a ƙarshen zamani, za su rinka ba ku labarin abin da ku da iyayenku ba ku taɓa ji ba. Manzo Allah ya ce to ka shedin ku, ka shedin ku. Ma'ana za su zo da abubuwan da ranku za ka ga zuciyar mumini duka ba za ta amshi wannan abu ba. Zuciyar mumini ba za ta raida da shi ba, saboda ba ta amince ma wannan al'amari ba. To insha Allah za mu zo mu yi sharhi akan wannan idan Allah ya nuna mana darasinmu na gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa wanda ya daidai Allah ya ba mu ladar, abin da kuma muka kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana, Allah ya mantar da mu da wannan kurakurai. Allah ya nuna mana hanyar shirya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya mu a ko ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah sanya kafara ne a gare su. ‘Yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura in ta mu taso, Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah muke roƙa ya ba mu damana mai albarka. Allah muna roƙon ka ba mu damana mai albarka. Akwai ‘yan uwa da muka sanar waɗanda a cikin wannan jiha tamu aka sace su, sata aka sace su yadda ake satin dabbobi, ake satan mutum, ba kuma a ko'ina ba a ƙasar nan, kuma ba ma a cikin yankin nan namu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bayyana su. Abu ya kai inda ya kai. Mutum ne za a sata a gudu da shi, an tafi ba labarin shi, sai can ka ji ana ciniki, ka ba da kaza a baka, ka ba da kaza. Subhanallah, Allah dai ya kama da sauƙin wannan al'amari. Allah ya kama da sauƙi. Wannan shine fitintunun ƙarshen zamani. Daga ciki ma akwai wata amarya ce, an mata aure, ta zo gida, ta zo Difa domin su gana da ‘yan uwa, ta koma can gidan mijin nata. Sun da ita da ‘yan rakiyar nata gaba ɗaya aka sace. Na roƙo Allah subhanahu wataala ya bayyana su. Allah ya bayyana su. Kuma dukkan waɗanda suke da hannu a cikin irin wannan abubuwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tona musu asiri. Allah ya tona musu asiri. In suna da rabon shirya kuma Allah ya shirye su. Idan ba su da rabon shirya, Allah ya muna maganin su. Dan Allah ya yi ƙarfin su. Ba wani abin da ya kashi Allah subhanahu wataala. In kun ga abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa, mu ne muka bar hanya. Idan muka kama Allah subhanahu wataala, Allah na maganin komai. Ba wani abin da Allah bai da maganin shi. Allah yana da maganin komai. Mutum duk abin da zai yi, in ka bar shi Allah, ka riƙe Allah, Allah ya yi ƙarfin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da kafirai suna neman shi ido arhe, ya za su yi su kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an zo wani yaƙi, yaƙi Bani Mustaliq ne idan ba mace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya an sha kashin ruwa, tufafin shi da yake shaye da shi, riga ta wanda yake lulluɓe jikin shi ta jike. Sai manzo Allah ya cire ya shanya domin ya bushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai nemi wata itaciya a ƙarƙashin itaciya inuwa yana kwance domin ya huta. Kaji su manzo Allah ana neman shi, kuma ya nemi ice kawai ya kwanta domin ya huta. Can wani bawan Allah da ya Du'thur ko da Athur yana leƙowa sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga ba kowa kusa da manzo Allah. Sahabbai sun je kowa ice ɗaya a nan, ice ɗaya a can wajen, sun je sun nemi itace a kwarin, kowa ya nemi ya kwanta. Sai Du'thur ya lallabo kawai ya ga ga nama nan a gashe. Da ya lallabo, ya lallabo, ya lallabo, kawai yana zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon.
Cire takobin. Yana cire takobin sai ya tsaya wata burga. Ya daddaɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tada shi. Manzon Allah ya buɗe idon shi ya ga ga Du'thur nan da takobi a saman kai shi. Sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin dariya na mugunta, "Man yamna uka minni ya Muhammad? Yau ga ka gani ba kowa, waye isa ya hana yau in kashe ka ya Muhammad?" Manzo Allah ya kalle ya ce, Allah, Allah zai hana ka kashe ni. Da Atur ya yi mamaki kawai sai ya shiga tsoro, ya firgice. Firgici nan da yake sai fara karkarwa kawai takobin ya faɗi. Allah ya hada ko bai hada ba? Allah ya hada. Manzo Allah ya ɗauki takobi. Shi da bai san Allah ba. Sai manzo Allah ya ce, "To wa man yamna uka mini ya Du'thur? To kai kuma Du'thur, waye sai ya hana an kashe ka?" Sai ce, "Ba ni ba ni da wanda zai hana. Tunda dai mutanen na ba sa nan. Daga ni sai kai, babu." Amma ka zama mafi alkhairin wanda ya cire takobi. Ma'ana wani karin magana da su a wajen su, in ka cire takobi ya aiki, ya sha jini, baya komawa banza. To ka zama kai ne mafi alkhairi wanda ya cire ya maida shi bai sha jini ba. Wanda ta ina ya nema ya ya ƙyale shi. Mahallin shahidi ga in ba kariyar Allah ba a irin wannan lokacin da manzo Allah shi kadai su ya gani ya zama musu matsala. In sun kashe shi sun huta. Amma Allah bai sa ba za a kashe shi, kuma yana tare da Allah. Kuma manzo Allah waye ce zai kare shi? Allah. Allah ya kare shi ko bai kare shi ba? To mu ma mu sani ba wani ƙarfi, ba wani ɗan ta'adda, ba wani mai son ya tada zamne tsaye da ya isa ya muna wani abu idan Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. To mu nemi kariyar Allah. Mu nemi kariyar Allah subhanahu wata'ala. Ba kariyar bokaye ba. Irin yadda suka ce wai za su kewaye ƙasarmu, wai za su yi bokanci. Allah wadaran bokaye. Ina amfanin bokaye? Allah wadaran su. Mu kariyar Allah subhanahu wata'ala muke nema, ba kariyar bokaye ba. Ya ku bayan Allah, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan ƴan uwan namu mu sa su cikin addu'a. Allah ya bayyana su, Allah ya kare su, Allah ya sa su dawo gidansu cikin iyalansu salim alim. Salim alim. Dan wasiya ɗaya daga cikin ƴan uwansu ta muni. Ta kira ta ce duk wani almajiri, duk wani wanda na sani, in shelanta mai da Allah ya sa su addu'a. Da haka ne nake ta shelantawa cewa mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya bayyana su da sauran ƴaƴan musulmai gabaki ɗaya. Kuma Allah ya fidda mu daga dukkanin wata matsala. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.